Kuma kowa nan da bukatunsa Allah biya masa, kowa nan Allah biya masa bukatunsa. Kuma akwai wani ɗan tsokaci yanzu da malam mai ashafa yayi, ya kawo wani hadisin na wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wanda yake cewa kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum hayyama Aishata yabtazuna bi zalika mardatu rasulillah. Sahabbai haka suke kawo hadiya in manzo Allah yana ɗakin Sayyida Aisha. Ba dan komai suke yin haka ba, dan neman yardar annabi. Ma'ana suna yi saboda annabi. Saboda yau wani lokaci ya Allah ya kama wani lokaci wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai in ka ce abu dan annabi, wasu a ce ba haka ba ko? To dan ne ga sahabbai suna yi dan annabi, suna neman yardar manzon Allah. Shi yasa a ranar saukar tafsiri na ce daga yau ko magana za ka yi mana, in dai ba za ka yi mana dan annabi ba, dan Allah ka kai mana. Idan kuma kana ba mu, in dai ba dan annabi kake ba mu ba, ka daina ba mu. Idan kana ma'amala da mu, in dai ba dan annabi kake yi ba, dan Allah ka daina. Idan akwai wata alfarma da kake mana, mun sani ko ba mu sani ba, ko waye, in dai ba a dan annabi kake mana ba, wallahi mun haƙura, ka kai mana. Mu duk abin da za mu saboda annabi za mu, duk abin da za mu saboda annabi za mu. Kuma yi saboda annabi shine haƙiƙar yi dan Allah. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama janabin Allah ne, janabi ne. In ka kamar yadda malai faɗa yanzu, idan ka faɗa annabi, Allah ka faɗa. In ka duba alƙur'ani haka za ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala inda yake jam'i zuwa gare shi, sai ga yana korawa zuwa ga annabi. Ko da ya faɗi kansa Allah, sai ga dai sai ya faɗa annabi. Sai ya ce atiqullaha, sai ka ya ce wa atiqur rasula, ku ba Allah, sai kuma ya ce ku ba annabi. Sai ka istajibu lillahi, sai ya ce walin rasuli, ku amsa kiran Allah, sai ya ce fa da na annabi. Ta wani wajen zai ka dace man yudi'ir rasula, wanda ya ba annabi, Allah ma ya bi in ka bi shi. To shi yasa ɗan uwa mu tsaya mu kula da wannan zamani. Zamani ne da ake kwashe imanin mutane. Za a biyo ma ta karatu ta karatu a kwashe ma imaninka. To mu tsaya in kula irin wannan makarantun nan za mu lizimta. Shi yasa malami a shafa Allah ya saka masa da alheri, irin wannan hidima da yake ta faɗa mana shugaba, yake ta faɗan shugaba, yake ta faɗan shugaba. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara tsayin kwana, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu yi salatin annabi da yawa sallallahu alaihi wasallam.